To barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na musamman, tare da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai yadda muka saba kawo muku shirinmu a kowane irin lokaci, to yau ma ga mu ɗauke da wani katafaren shiri game da shahararren mawaƙi, wato jagoran mawaƙa Hamisu Breaker, wanda ya kasance ɗaya tamkar da dubu. Shahararren mawaƙi Hamisu Breaker, kamar dai yadda kuka sani, fitaccen mawaƙi ne na musamman wanda duniya take ta yabansa. Saboda haka masu sauraro, kada ku manta, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri namu mai albarka, idan wannan shine farkon kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. To masu sauraro, kada ku yi ƙasa a gwiwa domin jin shirin da muka zo muku da shi a wannan lokaci mai albarka. Shahararren mawaƙi Auta, ko kuma in ce Hamisu Breaker, ya kasance yana ɗaya daga cikin 'yan ƙwalisan mawaƙan da suka cancanci yabo da jinjina a fannin waƙa. Ɗan ƙwalisa ne ƙwarai da gaske kamar yadda na faɗa. Mutane da dama suna cewa a cikin mawaƙan nan na wannan lokaci babu kamar Hamisu Breaker wajen kashe kuɗi wajen wanka. To amma yanzu haka waɗansu suna cewa akwai wanda ya fi Hamisu Breaker iya wanka a cikin mawaƙa. To ban ƙi taku ba, amma dai a yanzun haka in dai a cikin mawaƙan nan ne na zamani wanda suke taka leda a wannan shekara ta 2026, babu kamar mutanen nan guda biyu da za mu faɗa. Hamisu Breaker, Auta Waziri da kuma Abdul Smart. Sannan sai wannan mawaƙin wanda ya kasance ƙaraminsu kuma babbansu, wanda ake kira Ɗan Auta, jigo mai kama da manyan gwasake, wanda yake da suna shahararren mawaƙi Salim Smart, wanda ake cewa da shi ɗan ƙaraminsu kuma babbansu. To amma dai a cikin waɗannan mawaƙa da aka lissafo muku sun kasance mawaƙa sannan kuma 'yan wanka har ma da Auta. To Auta MG Boy dai za a saka shi a sahunsu amma a baya-baya. To amma fa a fannin waƙa shi kuma jigo ne jagora, kuma ya ɗau lambar yabo ƙwarai da gaske a fannin waƙa, don babu ya shi a wannan shekara, domin waɗansu suna cewa shi ne gwarzon zakaran nan wanda za a ba wa lambar girmamawa. Amma to maganar mu dai game da wannan shahararren mawaƙi ita ce gaba, wato shahararren mawaƙi Hamisu Breaker ya kasance shi ne ya ɗau namba ta farko a fannin waƙa a shekarun da suka shuɗe, amma yanzu ba mu san wa za a bawa ba. Sai dai masu sauraro, kada ku manta ku dinga aje mana comment domin sanin ra'ayoyi da kuma sanin ra'ayoyinka game da tashar mu da bidiyoyinmu. Mun gode da sauraro, a huta lafiya.